Bismillahirrahmanirrahim. Safiya, babi na 30. Bata ɓata lokaci ba ta dakatar da shi ta hanyar zame kanta da riƙonsa, don bata ga dalilin hakan daga gare shi yanzu ba. Abin nufi, mai mace 'yar gayu, yarinya ɗanya irin Aziza mai cikin haihuwa, iyayenta masu hannu da shuni, ai ita ta dace da samun wannan alfarmar tasa yanzu, ba ita 'yar duƙununu, 'yar talakawa kuma malamai ba, da ba su ajiye ba balle su ba su. Please and please, irin wannan wasan ya daɗe da shuɗewa, ko in ce ya daɗe da zama tarihi tsakanin Zayyan da Safiya. A yanzu za ta iya cewa Zayyan ya so ta ne a lokacin da bai san abin da ya dace da shi ba, ma'ana ita ɗin ba komai bace a gare shi yanzu face matar Ladan Noma, wadda babansa mutumin kirki Professor Bello Isiyaku Rafin Daɗi ya aura masa cikin mutunci don ta zame masa matar rufin asiri ba matar so ba. Mahaifiyarsa ita ta san irin macen da ta dace da shi, kuma gashi nan ai ta aura masa har sun hayayyafa. Sai yau take tambayar kanta shin ko zaman me take ci gaba da yi yanzu a gidan Zayyan? Daga ranar da ya dakatar da ita a girki ya bai ma Aziza da ɗanta zuwa yanzu. Tunda har ta kai ta kawo an zo gejin da Zayyan ya daina raba kwanan aure da ita saboda matarsa ta haihu, ita bata haihu ba. Ba hawaye ne ya zo mata ba, wani irin fitar ranta Zayyan ya ƙara yi kwata-kwata ta yadda har ta kasa kallon ko saitin fuskarsa balle ta ce masa sannu da zuwa ko makamancin. Wacce ba ta rabo da bakinta a baya muddin ya shigo sasanta. Abinki da namijin da ya riga ya san matsayin da yake da shi a gurin matarsa, matsayin da yake da tabbacin ko me zai mata cikin ajizanci ko cikin sani ba mai canzawa ba ne a tare da Safiya in dai a kansa ne. Ya riga ya san kowane irin kuskure ya yi mata mai yafuwa ne, mai wucewa ne a gurinta. Musamman a yanzu da ya zo yana son gyarawa da kyakkyawan yaƙini na cewa ba zai sake maimaita kuskurensa ba. Cikin laifukan da ya tabbatar ya yi wa Safiya har da alƙawarin da ya yi na bata ɗan shi na farko. Aziza bata bar shi ya cika mata wannan alƙawarin ba. Ta tozarta Safiya akan hakan a gabansa bai ce komai ba, don daga baya har ƙararsa ta kai wajen mama ta ce zai raba ta da ɗanta. Duk da tun a lokacin Safiya ta mayar da zancen wasa, ita Aziza bata mayar ba. Da gaske ta ɗauki fushi da tashin hankali a kai. Sai da ta kira mama a waya ta gaya mata ga Zayyan nan zai kyauta mata da jariri ga matarsa. Ai kuwa mama ta saka salatin gaske, ta kira shi ta yi masa tanadi irin wanda bata taɓa yi masa ba akan Safiya. Ta ce da yake ɗaukan cikin da haihuwar abun banza ne ko? Babba to ka ɗauka ka bata ɗin. Sallamamme wanda aka gama shanyewa a munjaye, sulutun wofi, mai soyayyar da babu riba. Ai sai ka ɗauka ka bata ɗin mu gani, tunda kai ka yi mata naƙuda. Ni na rasa irin wannan so na masifa da jaraba. Yo na masifa da jaraba mana, tunda babu ribar da kake samu a cikinsa sai tarin wahalar ciyarwa da tufatarwa da wahalar yawon asibiti. Idan dan soyayya ake aure, Allah ya tsine ma soyayya da ba za a haihu ba. Na kuma bi ta da gudu ni Fatu, na tattake ba takalmi a ƙafata. Da haka da haka dai Mama da Aziza suka kashe batun alƙawarin da ya yi ma Safiya na bata riƙon ɗansa. Wannan bai isa ba, shi da kansa ɗokin haihuwar da ya daɗe bai samu ba ya sa ya gallaza wa zuciyar Safiya kwana 40 ta hanyar hana ta girki, wanda haƙƙinta ne da Allah ya bata, ba faɗar kowa ba ne, faɗar Allah ne, dole a bata kwanan aure tana haihuwa ko a'a. Duk da haka Safiya ko a fuskarta bai ga wani abu mai kama da ɓacin rai ko canji ba, duk ta ɗauke shi a matsayin gudunmuwarta na taya Zayyan ɗinta murna. Amma shi da kansa yau ɗin ya gama ɗokin haihuwar ya dawo inda take, ya riƙe ta cikin jikinsa ya ga sauyi tare da Safiya, ya kuma ji a ransa cewa haƙiƙa bai kyauta ba. Ƙarshen rashin adalcin da ɗa namiji zai yi wa mace kenan don an yi masa haihuwa yana ɗokin yaro. Bayan madaukakin so da ya tabbatar yana yi wa Safiya irin wanda bai taɓa yi wa kowace mace a duniya ba, a yau yana jin tausayinta, yana jin kunyarta a bisa jarabawar Ubangiji a gare ta, ta rashin haihuwa wadda duk ita ce silar ma da ta kai shi ya ƙara aure, wanda a yanzu ya nesanta shi da Safiya. Har rawa-rawa ya ji saman idonsa na yi ganin irin janyewar da Safiya ta yi daga gare shi, ta ƙara kawar da kanta daga inda take cikin jin haushi da takaicin rungumar da ya yi mata. Amma da yake Zayyan kunya bata ishe shi ba, sai ya basar kamar bai ga kallon haushin da ta yi masa ba ya ce, Safiya, zan samu ruwan wanka mai zafi? Bata dube shi ba ta amsa da karsashi, sosai kuwa Zayyan, yana nan a hita. Zayyan ya ɗan haɗiye miyau da ƙyar ya ce cikin raunin murya tare da haɗa hannuwansa saman ƙirjinsa, yana kallon Safiya daga tsakiyar idonsa, wadda ke ƙoƙarin canza kayan sallarta zuwa kayan barci. Har yau har gobe tana nan a beautiful Safiya, jikinta sumul-sumul kamar na budurwa ko mai shekaru 20. Komai nata cikakke ɗanye sharaf, duk da Safiya ba ta saka kayan da zai bayyana surar jikinta, a hakan ma bata daina ɗaukar hankalinsa a lokuta irin waɗannan ba. Yanzu ma wata sleeping dress ta ɗauko za ta saka mai kauri kaɗan, don ita ba ta saka lingeries. Jikin rigar kuma mai santsi ne sosai. Tana ƙoƙarin saka rigar sai tawul ɗin da ta ɗaura daga ƙasa ya zame gaba ɗaya duka idon Zayyan da ya tsaya kallon ta. Safiya bata yi aune ba ta ji Zayyan ya sure ta gaba ɗaya. Bai daidaita ko ina ba sai tsakiyar gadonsa. Saman ruwan cikinsa tana ta wutsul-wutsul ɗin ƙwacewa yana mata magana cikin lallashi da hila.
Wato yau da kaina zan dafa ruwan wankan ko Safiya? Tun daga ranar da na yi aure kin tsane ni gaba ɗaya. Duk abin da zan yi na daina burge ki. Duk abin da kika san zai faranta min kin daina yin sa. Kin maida mu wasu baƙin juna. Dariyanki mai sanyi, your caring smiles, duk na manta kalarsu da launinsu. Kin daina taya ni zane Safiya, kin daina hira da ni, kin daina taya ni creating ideas ɗin zane-zanen mu. Hatta profession ɗina ya fara ja baya saboda komai nawa da ya canza yanzu a dalilin rashin saka hannunki. Bana baiwa komai lokaci na irin yadda nake bayarwa a baya, sai Shahid da Aziza kaɗai. Ban sani ba ko laifi ne ƙarin aure ga namiji don cika sunnar ma'aikinsa da kiyaye kai daga aikata zina. Safiya duk yadda take jin tsanar Zayyan, hakan bai hana ta jin tausayinsa ba a lokacin da ya furta hakan. A bisa waɗannan maganganun nasa masu nuni da ƙaddararsa. Duk da haka bata ce komai ba, ta kuma taya shi sumbatar da yake mata hungrily har da hawaye. Ganin yayi nisa sosai yana son su hutar da zukatansu, su raye daren cikin soyayya, su baiwa saɓaninsu baya ko na ɗan lokaci ne. Alhalin ita zuciyarta ta riga ta gama bushewa, babu komai a cikinta da ya saura na soyayyar Zayyan sai tawakkali da biyayyar aure. Na haka Safiya ta taka masa birki ta ce, "Zayyan, don't force yourself to make love with me, wai don ka faranta min. Mun wuce wannan matsayin. Bar mu mu ci gaba da irin zaman da ka zaɓar mana kwanaki 40. Ni ba komai bace a gare ka yanzu face mai gadin sasan uwar gida, kuma matar ladan noma da babana Baba Bello ya aura maka. Na rantse da Allah bana buƙatar wannan rayuwar daga gare ka yanzu. Ko ka yi tarayyar aure da ni by force, ina tabbatar maka za ka yi ta ne da gangar jikina. Amma ban da zuciyata. Haihuwar ma bana buƙatar ta yanzu. Na yi rantsuwa da Allah ba ta raina. Ko in ce, in dai don ita ake making love, to ni na haƙura da ita, na yafe." Daga yadda take furta kalaman kaɗai ka san suna fitowa ne daga ƙasar ruhinta bitterly, kafin wani ƙaƙƙarfan kuka ya ci ƙarfinta ya ƙwace kansa. Sai a lokacin Safiya ta lura cewa shi ma Zayyan kukan yake, amma saɓanin nata, nashi na hawaye ne zalla ba sauti. Sannan maganganunta na raddi a gare shi ba su sa ya fasa abin da ya yi niyya da ita ba. Yana yi na istighfari a zuciyarsa, gani yadda jikin Safiya ke responding cikin ƙishin ruwan abun. A fili kuma bayan ya samu gamsuwar da yake so, da ƙyar ya iya cewa, "Ki yafe min Safiya, na cancanci kowace kalma da za ta fito daga bakinki, amma ki yarda haka Allah ya ƙaddara min, wato ƙaddarar auren mata biyu, wadda zuciyata ke matuƙar so da wadda gangar jikina ke sha'awar kasancewa da. Ki sani Safiya, zan iya rayuwa da ke cikin kowane hali ko babu haihuwa in dai za ki bar ni na raɓe ki cikin ni'imar aure. Ba zan iya rayuwa cikin horon da kike yi min na sexual denial ba. Na yi aure ne domin kawo mana maslahar hakan, amma ba don rashin haihuwar naki ba. Na san na yi laifuffuka gare ki masu girma har guda biyu. Na kasa cika alƙawarin da na yi miki na baki yaron da Aziza ta haifa, wanda ni ma an fi ƙarfina ne akan hakan. Sannan na yi kuskure ƙaurace miki na koma garin su kacokam, amma ai sai dai na nemi yardanki da amincewarki. Ki yarda da gaske Aziza ba ta da kula, ba za ta iya kula da jariri sabon haihuwa cikin dare ba. Ba ta kuma son shayarwa sai ta ga idona. Dalilina na kasancewa tare da su kenan a kwanakinsa 40 na farko na rayuwar duniya don in kula da shi." Safiya ta ce, "Zayyan, ban ce ka yi min laifi ba, ban ce ka yi ba daidai ba. Amma idan na ce maka ina son ka irin yadda nake son ka a baya, na yi maka ƙarya." Ta fashe da kuka ta ce, "Allah yana fushi da macen da ta ce mijinta ya sake ta. Banda haka da na ce ka sake ni in koma gaban iyayena talakawa waɗanda ba su da abin da za su ba ku ku ƙara akan arzikinku. Aurenka da ni an ce bai tsinana maka komai ba, faɗuwa ne da asara. Sai tarin wahala da ɗawainiya." Gaba ɗaya kalamanta ƙara rura wutar son ta suke a zuciyarsa, suna ƙara zurfafa zafafan saƙonnin da ya yi wata ɗaya da kwana 10 bai mata su ba. Tun jikinta baya karɓa har hormones ɗinta na ɗan adam suka soma responding. Idan ta ce ita bata yi kewarsa a fatar bakinta ba, zuciyarta da ke raurawa da rawar da jikinta ke yi na karɓarsa a daren ranar sun ƙaryata ta. Sosai suka goge wa juna duk wani burbushin tsantsar da ke cikin zukatansu da ciwon son da ke addabar zuciyar kowannensu. Zayyan ya tashi kan Safiya da soyayya fiye da ranar farkonsu, wanda a cikin wannan daren daga Zayyan har Safiya sun yarje wa kansu ɓacin rai ko fushin zuciya ko ƙawar zuciya irin nasa bai da alaƙa da soyayyarsu ga junansu. Sai dai rayuka su ɓaci, kishi ya taka rawarsa, shaiɗan ya buga musu gangarsa, amma a ƙarshen duk hakan Safiya ce a gurinsa, wadda ita kaɗai ce natsuwar shi. In ka gansu a wayewar garin ranar kamar ba su ba, sun manta komai. Safiya na ta kai kawo a kicin. Ta yi masa karin kumallo irin wanda ya daɗe bai samu daga wurinta ba, suka karya tare a cikin ɗakin barcinsu. Yana maƙale da Safiya, duk motsin da ta yi sai ya ce, "Safiya, yaya?" Aziza ta kira shi a waya har ba adadi kamar hauka ya ƙi ɗagawa. Daga ƙarshe ma sai ya sa wayar a silent, ya manta yana da waya a ɗakin. Bayan sun yi wanka suka bige da ƙirƙirar sabon zanen estate, kasancewar ranar Lahadi ce ba inda Zayyan ke zuwa.
Kwance suke a kan gado, ƙafafunsu haɗe cikin na juna, suka ƙirƙiro sabon zanen wani gida mai ban sha'awa da ƙayatarwa. Ba shi ya fita zuwa sassan Aziza ba sai gefen azahar. Sai a lokacin ne ma mai renon Shahid ta kai wa mama abincin ranar ta. Yana shiga ɗakinta tana canzawa Daddy diaper. Ta dube shi sama da ƙasa ta watsar don wani sabon annuri ta gani tare da shi kamar sabon ango. Ya ce, "Yaya dai maman Shahid, good afternoon, ya Shahid ya kwana?" Ya faɗa yana ɗaukar yaron zuwa ƙirjinsa. Aziza ta ce, "Mun kwana lafiya, ba mu mutu ba. Dan ka tafi wajen tsohuwar zuma, mu ai kishi baya ramar da mu, kullum mace kamar kuɗin guzuri. Wataƙila yau tunda ta samu an kwana da ita sau ɗaya a wata za ta fara murmurewa." Dariya da takaici maganar ta bashi ya ce, "Na yarda kishi baya ramar da ku, amma yana hana ku barci ai, dan na ga miss call 39 tsakar dare. This is my last warning Ziza, kada ki ƙara kira na cikin dare ranar girkin Safiya in ba rashin lafiya ce mai ƙarfi ta faru ba." Wani banzan kallo Aziza ta yi masa ta ce, "Aikin banza, to sai me dan ban kira ka ba? Allah ya sa ma daga gidan ubana ka ɗauke ni ba daga sama ka ɗauko ni ba." Ta feshe da kuka tana cewa, "Idan ka haifu ka ce in koma gidanmu ka gani in zan ƙara kwana a akurkin gidanka wanda bai fi ɗakin mai gadin gidan ubana ba." Maganar ta yi masa mugun ciwo, ya ga cewa in ya ci gaba da tsayuwa Aziza neman rigima take ji yau, za ta ɗaga masa murya har mama ta ji. Sai ya juya ya bar mata ɗakin zuwa guest wing, wato masaukin da suka sauƙi mama. Ya yi sallama, mama ta amsa daga kwance. Abincin da mai aikin Aziza ta ajiye mata yana daga gefe, ko taɓawa ba ta yi ba. Allah kuma bai bashi ikon buɗewa ba dan yana sauri zai fita. Suka gaisa da mama ta ce, "Miƙo min fresh milk a fridge ɗin nan." Ya miƙo mata ya zuba a tambulan ya kawo har bakinta ya kafa mata ta sha. Mama na son ta ce ba a kawo mata Shahid ba tun safe, amma dai ta yi shiru. Na Azizar ma kanta bata zo ta gaishe ta ba tun jiya da suka kawo ta masauki. Bata ƙara ganin ta ba, kuma ko a waya Aziza bata kira ta ta gaishe ta ba. Yanzun nan dai Safiya ta zo ta gaishe ta ta fita, lokacin yana ɗakin Aziza. Duk da ba wai gwaninta gaisuwar tata ta zame wa mama ba, amma aƙalla ita da ba a damu da ita ba ɗin, ita ce dai ta san da zamanta a gidan. Ya ɓallo magani ya baiwa mama ta sha da ruwa, ya yi mata sallama a gurguje, ya ce zai je sai dare kuma zai dawo, yana da appointment har biyu, banda haka baya fita ranar Lahadi. Mama ta yi masa addu'a ya wuce. Sai bayan fitarsa ne can wajen ƙarfe 3 yunwa ta addabi mama ta janyo warmers ɗin da mai aikin Aziza ta ajiye mata tun ɗazu. Tana buɗewa ta ga farar shinkafa da miya jawur da yankan nama uku batso-batso da shi. Ta tuna bayanin da likita ya yi ma Aziza na cewa banda shinkafa a abincin mama in ba diabetic rice ɗin basmati ba. Wannan kuwa noman shinkafa ce suka dafa mata. Da ta ɗanɗana miyar ma zafin attarugu ya sa ta yi saurin rufewa. Ita da kanta ta kira Aziza a waya ta ce, "Maman Shahid, kin duba abincin nan da yarinyar nan ta kawo min kuwa?" Aziza da Zayyan ya gama ɓata rai yanzun nan sai mama ta taka sahun ɓarawo ta ce, "Kamar yaya na duba? Ki tambaye shi ki ji, ni ko kicin ba sosai nake shiga ba. Sai na yi sati ban bi hanyar kicin ba ni. Janet ce ta yi ba ni ba." Mama ta haɗiye fushinta ta ce, "Aziza, ni ce Hajiya Fatu, ko baki san da wa kike magana ba ne?" Aziza ta ce, "Ni kuwa na san maman Rafin Daɗi ce. Wallahi kuka ishe ni ke da shi zan bar muku gidan. Ni ba malamar jinya ba ce da zai ɗauko ki ya ce ki zo in yi jinyan ki a gidana in kula da cinki da shanki ba. Ni ma gidan nan kula da ni ake yi, ba ni in kula da wani ba. Ko bai gaya miki na fi cin abincin cilantro ko Blue Cabana ba ne?" Mama sai ta kashe wayarta tana jin gabanta na faɗuwa. Da daddare ma haka Janet ta kawo mata dankalin turawa da miya. Kai kamar ma da gayya ake kawo mata duk abin da suka san mai diabetics baya ci. Madadin waɗanda likita ya zayyano a dinga yi mata a gaban Aziza. Gobe ma haka aka yi, aka kawo mata koko da shuga a ciki zambaɗau. Idan sun yi abincin wanda za su ci shi suke baiwa mama, ba sa wani yi mata nata daban. Aziza ba ta inspecting abincin kafin su kai, kawai ta ce da su su dinga yin abinci kullum sau uku da mama mijinta suna kai mata visitors wing. Bunmi da Janet ba sa koyin abinci a kan lokaci sai sun gama ayyukan gidan Aziza gaba ɗaya. Ba wanda ya ankara da halin da mama ke ciki a gidan ɗanta har sugar level ɗinta ya zama low da yawa saboda yunwa. Kasancewar Zayyan kullum da safe yake shigowa ya gaida mama, sai kuma da daddare in ya dawo ya lura mama dai jiki ya ƙi yin kyau yanda ake fata. Ga magani tana sha amma kamar ba ta sha, har gara sanda take Rafin Daɗi. 'Ya'yanta mata na tsaye a kanta kan jiki kan ƙarfinsu. Sai ya ɗauko likitan ta har gida ya ce shi kam ya kasa ganin improvement a lafiyar mama. Likita ya duba mama sosai ya ce weakness take fama da shi, kamar yunwa ce ba ta cin abinci bisa ƙa'ida. Allah ya so ma Zayyan ɗin baya wasa da cikawa mama fridge da fresh milk da sauran unsweetened drinks haka. Ashe su mama ta mayar abincinta don ba za ta iya kai masa ƙarar Aziza ba, kamar ta yi kirari ta daɓa wa kanta wuƙa ne. Likita ya yi faɗa ya yi ta faɗa sosai kamar ya bugi Zayyan ya ce, "Ba matanka biyu ba? Amma cikinsu A rasa wadda za ta kula da cin mahaifiyarka at this critical moment? Me amfanin su in ba za su kula da cimar mahaifiyarka na ɗan lokaci ba? Zayyan har da zufa a kan goshi ya rasa abin da ke masa daɗi. To bayan fitar likitan ne ya matsa jikin mama ya ce, "To mama, ke kika dage Aziza ce kaɗai za ta yi hidimarki. Abin da baki sani ba mama, ita kanta ba ta iya kula da nata cikin balle ta kula da naki. Ko yaronta sai na ce ta bashi nono. In ba haka ba har na je na dawo madara take sa ƙabilu suke bashi. Ki yi haƙuri Safiya ta karɓi ragamar abincinki." Mama ba ta da zaɓi yanzu, shi yasa ta ce masa ta yarda Safiyan ta dinga girka mata. Da haka Zayyan kacokan ya maida abincin mama hannun Safiya bayan ya haɗa ta da likitan mama ya gaya mata irin abin da za ta dinga bata bakinsa da nata. Janet ta gaya wa Aziza baban Shahid ya dakatar da su daga kai wa mamansa abinci. Ko a jikin Aziza ta ce ta fi nono fari kuma kun huta, sai ku mai da hankali kan aikin ku na kula da daɗi. Ni ba yar aiki ba ce, matar gida ce, ban saba irin wannan wahalar a gidan ubana ba. Ya kai wa diyar Alaramma ita za ta iya. Safiya ta karɓi abincin mama da kyakkyawar zuciya, ta sa a ranta kamar Ami ce mai jinyar shuga ɗin nan ba uwar miji ba. In ta yi mata abincin sai ta yi plating ɗinsa yadda ya kamata with enough veggies da nama isasshe, inda safe ne za ta mata kunun acca ko na tamba, healthy options har fiye da yadda likita ya umarce ta. Musamman ta je kasuwa ta yi cefanen girkin mama daban, sannan duk sanda ta kai nata mata lunch ko dinner sai ta haɗa mata da fruit kala-kala. Wani zubin dinner ɗin mama gasasshen kifi ne, salmon ko tilapia. Tana kuma yi mata su oats haka lokaci-lokaci da zaɓo mata unsweetened yogurt. Abincin mama kullum lafiyayye mai ƙara lafiya da kuzari, su dafaffen ƙwai da avocados. Haka mama za ta lashe komai tana santi don komai girkinta ta Katsina albarka. Amma da yake Safiya marainiyar wayanta ce, koyaushe ta shigo kawo mata abincin ba ta rabo da ƙananan rashin mutunci na baƙar magana da gori, ko ba gode bare an gode, balle sannu da ƙoƙari. Rashin mutuncin mama akan Safiya tamkar a jininta ne, ba ta taɓa ganin farinta ko alkhairinta. Yau da daddare wani irin gashin kaza Safiya ta yi mata mai ruwa-ruwa a oven. A gefe ta yi mata salad da steamed veggies. Mama ta buɗe ta gani miyanta ya tsinke ta mayar ta rufe. Sai cewa ta yi da Zayyan da ke shigo a lokacin, "Ni diya Alaramma kaɗai kake yi wa cefane mai kyau a gidan nan ne?" Ya zauna a gefen mama ya ce, "Mama, barka da dare, yaya jikin? Duk da dai alhamdulillah da alama jiki ya yi kyau yanzu." Mama ta ce, "Baka amsa min ba, na ce diya Alaramma kaɗai kake ma cefane mai kyau a gidan nan ne da abincinta ya bambanta da nasu?" Da kanshi ya buɗe flask ɗin da ɗaya bayan ɗaya ya ga abincin da Safiya ta shirya wa mama na lunch. Cike da gamsuwa da jin daɗi ya ce, "Kamar yaya mama? Ina fatan dai kin ci abincin ko kafin ki tsaya tambaya mara tushe." Mama ta haɗe rai don ita kanta ta ji kunya da yau da idonsa ya ga irin abin da Safiya ke bata. Ta kuma ga jin daɗin hakan na alfaharin hakan ƙwarai a idanunsa. Amma ƙoƙari take ta ce baya yi wa Aziza cefane mai kyau. Shi yasa bata bata abinci irin haka. Cikin mamakin mama Zayyan ya ce, "To wallahi mama, ni ban ma yi ma Safiya cefane ba, ban bata kuɗi ba, ban aike ta ba. Na dai sa likita ya gaya mata duk abin da ya dace. Mama, Safiya ta san ya kamata, ba kamar wannan hauragargiyar taki ba ce." Duk ƙorafin mama na rashin gaskiya da rashin godiya dole ta haɗiye shi cike da borin kunya. Washe gari Zayyan ya ce ma Aziza kullum ta dinga kai Shahid gurin mama in an shayar da shi ya ƙoshi. Aziza ta ce su yawon 40 ne a gabansu ba zaman gida ba. Yau tun safe ta shirya Shahid da mai rainonsa Burmi suka fice gidan aminiyar mamanta Justice Ramatu a Gwarinpa yawon 40. Daga nan suka wuce gidan ƙawayenta har huɗu, don haka yau Aziza bata dawo gida ba sai goshin magariba. Gidan ba kowa sai Safiya da mama. Safiya ta yi mata dinner na sinasir da miyar ganye da ya ji wadatacciyar hanta da ƙoda. Aziza tun da suka kawo mama ɗakin nan sai yau ne ta ƙara shigowa for the second time tun zuwan mama gidansu. Burmi fiye da ita ɗauke da Shahid da ke barci cikin shawul. A ƙofar shiga ɗakin mama ne suka yi karo ita da Safiya da ke fitowa. Ai kuwa Aziza da yake tana wuya da Safiya kwana biyu nan sai ta ce, "Ke da Allah ba kya gani ne? Ko da yake idon naki a ƙeyarki yake. Ba abin da kika sani sai gidadanci da nukufurci da son a ce kin iya. To maman wajen ki ta zo? Ko zaman ki take da kike faman zariya a ɗakin ta?" Abin ya yi matuƙar baiwa Safiya mamaki, ta tsaya kawai a inda take tana kallon ta. Ta yi tsaki ta bangaji kafaɗun Safiya da kafaɗunta sannan ta shige ɗakin. Ashe Zayyan ya iso wurin ya kuma ga abin da Aziza ta yi. Mama ma ta gani amma sai cewa ta yi, "Ke ko mama Shahid, ina ke ina shafar jikin bakarariya ko da sunan bangaza ne? Su fa daban Allah yake halittar su, har a cikin Alƙur'ani Allah sai da ya ambace su. Rashin haihuwa ai naƙasa ce, cuta ce. Sai kin shafo ma kanki jagwanan na rashin kwan haihuwa. Ai ba sai kin shafi jikinta ba, maganar fatar baki ma ta isa. Girma girma ne Aziza, ba girman ki ba ne faɗa da diyar ƙananan mutane. In ma kishi take da ke babu yadda za ta yi da ke. Na haka ki riƙe girman ki, kin ji ko?" Safiya ta yi saurin juyawa ta kalli mama da wasu irin idanuwa da suka canza launi. Duk wani girmanta da ke idonta na faɗowa ƙasa.
Aziza da Mama har suna haɗa baki wajen ci gaba da yi mata ɗiban albarka. Aziza ta ce, "Mama, ana baki abinci mai laƙani kina lashewa saboda kin raina wanda nake sawa ake baki. Sai an zuba miki ayar mallaka an mallake ki kema yadda aka mallake miki ɗa kwana biyu na duk na rasa kansa."